أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Muni wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu kuma Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ina da wani ɗan tsokaci. Kamar yadda kuka gani na sa duk mai hankali daga jiya ya bar ɗariƙa. Wallahi duk mutum mai hankali wanda ya san abin da yake, daga jiya ya bar ɗariƙa. Wallahi in dai kana da hankali. Me yasa na faɗi haka? Dalilin da yasa na faɗi haka a bayyane yake, a fili yake, ya fi rana bayyana. Ko makaho ya shafa zai san akwai dalili. Wato waɗannan mutanen aka zo aka yi ta sanarwa za a yi karatu, za a yi karatu, za a yi karatu. Karatun nan kuma da za a yi, Jawahirul Ma'ani za a karanta, Jawahirul Ma'ani za a karanta, Al'uqudud Durriya za a karanta. Sanarwa ta karaɗe gidansu da ɗakunansu. Lokacin nan suka fito suka yi ta hauka. Wancan jahili ya fito ya ta hauka, wancan ma jahili ya fito ya ta hauka. Wanda dama na faɗi, na ce in ni ne ku, ballantana ma Allah ya kiyaye, a misali, dan ni neman dalili nake, dan ni ɗalibin ilimi ne, dan ni ba jahili ba ne, amma a misali in ni ne ku, wallahi munna zan yi, munna zan yi kuma na tara kai. Ko da ina da wani alƙawari, zan roƙi alfarma da wanda muka yi wannan alƙawarin da shi, da Allah ya banni na je na saurari wannan shirin, ya banni na je na titsiye wannan malamin. In ni ne ku kenan, zan kasa na tsare, aka gama na zo na titsiye shi. Amma kash, ku ba ni ba ne, ku ɗin jahilai ne, ku ɗin ba za ku iya kare ɗariƙar ba, ku ɗin kun tabbatar da ɓatan da kuke kai ɓata ne, sannan kuma ba za ku iya ba shi kariya ba. Yanzu dan Allah, abin da ba za ka iya karewa a gaban ɗan adam ba, da shi kake so ka je wa Allah gobe alkiyama? Dan Allah, mabiya masu hankali, ku auna dan Allah. Inda ma a ce lokacin da aka yi ta yin wannan sanarwa kun nuna ba ku ji ba, kun yi shiru, to da asirinku ya rufu. Lokacin da aka yi ta sanarwa Malam Lawan zai yi karatu a Isha FM gidan Wujja, karatun nan na Al'uqudud Durriya ne, na Jawahirul Ma'ani ne, da haka sanarwa ya karaɗe, ina kuna da hankali da ba za ku fito ku nuna kun ji ba, tunda kun san ba za ku iya zuwa ba, sai ku shiru, a zo a yi a tafi. Amma sai kuka fito kuka nuna kun ji, kuka yi ta ihu. Wancan mahaukaci ya fito kamar ya yi duka, wancan ma kamar sai da ya gama kuka za a karanta littafin shi sannan ya zo ya zauna, ya yi wuƙi-wuƙi, kuka ta hauka kuna ta zage-zage. Kuma har aka gama babu wani jahili cikin jahilan prof ko shi prof ɗin da ya bugo waya, babu. Yanzu dan Allah, mabi mai neman gaskiya, dan Allah tun daga nan, dan Allah bai kamata ka bar wannan tafiyar ba. Dan Allah tun daga nan, in dai kana da hankali, dan Allah. Ni in ni ne, Wallahi sai na bar tafiyar. Saboda waɗanda nake ganin za su iya kare ta ba za su iya ba. Gazawarsu ta bayyana. Gazawarsu ta bayyana. In ni ne, amma ni da yake neman gaskiya ai nake ta yi, ku ba ita kuke nema ba. Ina gaya ma, in ni ne da yake ni addini na ɗan dalili ne, za ta iya yiwa ku ba dalilin kuke nema ba, amma in ni ne da nake neman hujja, da nake neman gaskiya, da nake so na gane, wallahi jiya na bar ɗariƙa. Saboda duk alamun gazawa sun bayyana, saboda duk alamun rashin hujja ya bayyana. Jahilan sun gudu, wawayen sun gudu. Amma yanzu ka san wani abu, 'yan ɗariƙa fa ba su da kunya. Yanzu ka iya samun wani jahili a gefe ya je ya sa kyamara yana ihu ihu bayan hari. Muna nan da ku, sai an samu wani jahili daga cikin jahilai ya sa kyamara yana ihu bayan hari. Gashi an baka dama, har sai da aka kulle kira na Ahlus sunna, aka ce duk wani Ahlus sunna kada ya bugo. Kai, akwai layin da aka ware ma, aka ce wannan layin na 'yan ɗariƙa ne. Aka ce wannan layin na 'yan ɗariƙa ne. Idan kuma wani ahli sunna ya bugu, sai a ce ba za a yi magana da kai ba saboda ba layin ka ba ne, wannan layin wayar na 'yan ɗariƙa ne. Haka aka ringa yi muku har daga ƙarshe aka kulle layin ahli sunna. Aka kulle layin ahli sunna, aka ce daga yanzu duk ahli sunnan da ya bugu ba za a ɗauka ba, ɗan ɗariƙa kawai ake nema. Da Allah, in kana da hankali, duk wannan alamun ba su cancanta su gamsar da kai kasancewa ɗariƙan nan ba za a iya kare ta ba? Dan Allah, ai magana ta adalci, ni da nake da hankali, wallahi jiya na batta. Ni da nake da hankali, daga jiya wallahi ba zan ƙara yin ta ba, saboda ba za su iya kare ta ba. Kuma abin da zai baka takaici, wani ya kira, abin da ya kira shine wai shawara, wai bai kamata. To duk karatun da aka yi fa ya shiga, ya yadda bata bata aka karantu. Wai shi shawarar da yake bayarwa, wai bai kamata a sa sunna da ɗariƙa ba. Ka duba adalci na Ahlus sunna. Malam Lawan da kansa ya ce a canja, tare da cewa mu Ahlus sunna ɗin a cikinmu akwai wanda shi bai yadda ka kirawo shi da ɗan izala ba ma. A fahimtarsa shi yana ganin kakka kira shi da ɗan izala. Amma duk da aka ce to an janye. Wato gurin kamawa suke nema sun rasa kakaf, sai aka bige a topic, sai aka bige a title na mawdu' ɗin, sai aka bige a nan. Amma duk karatun da aka yi kakaf, babu wani abu da zai tambaya. Yanzu dan Allah, in kana da hankali, wannan bai sa ka bar ɗariƙa ba. To wannan bai sa ka bar ɗariƙa ba, me zai sa ka bar ta? Sai dai in kana yi ne ko wuta za ta kai mu, to mu za mu shiga. Wannan kuma irin waɗannan shaiɗanu ne. Amma dai mai neman dalili, mai neman hujja, wallahi daga jiya ya batta. Wallahi in dai ni ne fa, ina gaya ma, ni da yake ni in neman gaskiya nake so, nake na gane dalili nake nema, in ni ne wala daga jiya na batta, wallahi ba zan ƙare ba. Kai, yana daga cikin abin da yasa na fita daga cikin ɗariƙa, wallahi irin wannan rashin hujjar, wallahi ba zan taɓa mantawa sanda nake sakandare, wallahi wannan abin irinsa ne yasa na bar ɗariƙa. Mun yi tattaunawa da wani, shi ahli sunna ne, sannan ina ɗan ɗariƙa. Wallahi irin wannan rashin hujjar shi yasa na batta. Shi yasa na ce in ni ne, wallahi daga jiya na batta, ba zan ƙare ba wallahi. To amma ka san wani abu kuma, karatun da Malam Lawan yayi, duk 'yan ɗariƙan da suke bugowa sun tabbatar da shi, tare da kuma Sun kasa karewa saboda mutum da kansa yake faɗi, ni ba malami ba ne. Haka suke cewa in suka bugu, ni ba malami, wato malamin naka ya gudu ko? Duk wanda ya bugu abin da yake cewa kenan, ni ba malami ba ne. Kai ba malami ba ne, to waye ce ka bugu? Wato su waɗancan jahilan duk sun gudu sun bakku da wahala. Kuna jin takaici, kuna ta rubutu a comment. Kamar dole aka yi muku, tunda babu hujja kawai ai ku fita ku batta. Tsaya ku ji wani karatu da muka samu fa'ida jiya daga cikin karatun Malam Lawan, tsa'in danna mana. Wannan kaɗai in kana da hankali ya ishe ka wallahi dalilin da zaka bar ɗariƙa. Tsaya ku ji in danna muku. Akwai wani karatu da ya karantu, sai mu ɗan ƙara sharhin abin. Ga shi a nan, za ku ji.
Yawwa, sannan kuma muna so su ƴan uwa na ɓangaren Tijjaniya wanda za su shigo a karatunmu na yau a muƙaddima na tarihin Shehu Ali Harazimi, musamman a wajen gaɓar rasuwarsa, lallai akwai abu mai ɗaure kai, kuma sufaye ne suka rubuta, kuma wanda inda aka rubuta wannan abun daga ƙasar Maghrib ne, ƙasar Maghrib ɗin nan inda Shehu Tijjani ya rayu, inda kuma shi ma Shehu Ali Harazimi ya rayu. An ce Shehu Harazimi ya rasu, ko in ce ya yi doguwar suma aka binne shi, kuma Shehu Tijjani ya san da wannan doguwar sumar. Ya yi kwana 7 a cikin kabarinsa da rai ba a tono shi ba. To muna buƙatar jin bayani akan wannan, wanda wannan abu ne wanda yake ƙwarai mai ɗaure kai, ɗalibin ilimi zai so ya ji, kuma daga littafin sufaye aka faɗe shi. Mana kaga Shehu Tijjani ya san an binne Shehu Ali Harazimi da rai. Fa baqiya fi qabrihi hayyan sab'ata ayyam. Suka ce wai Shehu Harazimi ya zauna a kabarinsa kwana 7 da rai bai mutu ba. To abin tambaya a nan shine, ya ba a fito da shi ba?
Gaskiya ne.
Kaga wannan abu ne wanda ya kamata a ce mu lura da shi sosai. Binne mutum da rai a musulunci me hukuncinsa? Idan kuma ka san an binne mutum da rai, rashin fito da shi, shi kuma me matsayinsa? To lokacin da Shehu Harazimi ya kusa da harami ash-sharif maɗaukaki na Madina, zakara ba'd al-asma'i al-khassa, sai ya ambaci ko ya tuna wasu da
A ina ganin shi kenan. To kun ji, wannan kusa ce, shi kaɗai ya ishe kai sa kai hankali, kai tunani, ka gane kawai ɗirkaniya ce a bar. Kun ji fa, Shehu Tijjani ya san an binne Sheikh Aliyu Harazim, ya san an binne shi da ransa fa, da ransa, sai da ya kwana 7 sannan ya mutu, yana cikin kabari da rai, shi kuma ya sani, ya sani. Sai malam ya ce to a zo a ba da amsa me hukuncin abin na mutum da rai, kai kuma ka sani kai shiru, me hukuncinka? Kuma wanda suka ce shi yake cewa ana li muridi hafizun ma ya khafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin, muridi idza ma kana sharqan wa maghriban agithuhu idza ma sara fi ayi baldatin. Haka suka ce. Shehu Tijjani ya ce ana li muridi hafizun ma ya khafuhu, ni mai kiyayewa muridina ne duk wani abu da ke tsoro. Ya ce kai wa ahrisuhu, ina tsare shi ma shi muridin, min kulli sharrin, daga dukkanin wani sharri. Abin ne ka baka mutu ba sharri ne, shine ma mafi sharri. Kana cikin wahala ga gumi, sa'annan gashi baka shaƙar iska, numfashinka sai ya ɗauke. To Shehu Tijjani ya ce shi da muridinsa zai kiyaye shi min kulli sharrin, daga dukkanin wani sharri, wa fitnatin, daga dukkanin wata fitina. Shehu Tijjani zai kare muridi. Kuma ga babban muridinsa Sheikh Aliyu Harazimi a cikin kabari ya mutu. Kai ba ma a nan ya tsaya ba, bayan ya ce ana li muridi hafizun ma ya khafuhu wa ahrisu min kulli sharrin wa fitnatin, ya ce kai muridi shi fa muridina Idza ma sara fi ayi baldatin. A'a, ya ce menene kaji baitin? Ya salam. Ana li muridi hafizun ma yakhafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin. Muridi idza ma kana sharqan wa maghriban agisuhu idza ma sara fi ayi baldatin. Yace muridi na idza ma kana sharqan wa maghriban, ya ce in ya kasance a mahudar rana, kaga ba ma a cikin kabari ba, a mahudar rana ko mafaɗar rana, ya kasance a can ƙarewar cikin kabari ma kenan. Yace a gisuhu, ya ce zan agaza masa, zan taimake shi. Idza ma sara fi ayi baldatin, in ya tafi cikin ko ina a duniya, ya ce zan taimake shi. Amma gashi babban muridinsa na gabansa, amininsa, amininsa na sirri, warisu sirrihi, gashi a cikin kabari yayi dogon suma, an binne shi bai mutu ba kwana 7. Can kuma ya ce zai kiyaye shi daga dukkanin wani sharri. Da Allah wanne ne ƙarya? Cewa zai kiyaye shin ƙarya yake ko ƙarya aka yi masa? Cewa zai kiyaye muridi duk inda yake daga dukkanin wani sharri, jingina masa aka yi masa ƙarya? Allah ku fito ku ba mu amsa. Jingina masa aka yi masa ƙarya? Shi kuma Sheikh Abdul Wahid Nazifi As-Susi ya ɗauko ya rubuto a cikin Ad-Durratul Kharida. Duk da yake suna cewa wannan baitin wai asali ba nasa ba ne, amma dai shi ma ya maimaita, saboda farkon baitin shine ala durratul bayda'i kana jitima'una wa fi qaba qausain jitima'ul ahibbati wa ayantu Israfil war rawha wal lawha war rida wa shahadtu anwar al jalal bi nazrati wa shahadtu ma fawqa as-samawati kulliha kadha al arsh wal kursiyyu fi tayyi qabdati wa kullu biladillahi mulki haqiqatan ala aqtabiha min tahti hukmi wa ta'ati. An gane ko? Wa aqtabuha min tahti hukmi wa ta'ati. Yace ana qutubu aqtabil wujudi haqiqatan ala sa'ir al aqtabi qawli wa hurmati. Tawassal bina fi kulli hawlin wa shiddatin aghisuka fil ashiya'i daharan bihimmati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace kuma ana li muridi hafizun ma yakhafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin. Muridi idza ma kana sharqan wa maghriban agisu idza ma sara fi ayi baldati. Yace duk inda muridin sa yake, ko a mahudar rana yake ko a mafaɗar rana yake, ya ce zai kare shi, zai agaza masa, zai kiyaye shi daga dukkanin wani sharri, zai kare masa duk abin da ke jin tsoro, inji Shehu Tijjani. Amma gashi yanzu Sheikh Aliyu Harazimi yana cikin sharri, kwana 7 yana cikin kabari, yana raye, amma gashi bai zo ya cece shi ba. Karatun jiya kenan na Malam Lawa. Malam fa tambaya yayi, ya ce wannan zai ɗaure wa ɗalibin ilimi kai, a zo a warware, amma har aka tashi yanzu ka samu wani wawa a gefe ya je ya sa kyamara. To wa kake wa bayani? Ga waɗanda aka faɗi a gabansu suna so su ji. Hatu burhanakum in kuntum sadiqina a gaban jama'a. Kila in ya gama wawancin ma ba zai sa ma number waya ba, sai dai ya gama kawai qata'al jahizatu qawla kulli khatibin. In ka ji ka ji, in baka ji ba, in ka yadda, in kana da dalili, in ba kawai shi yayi yayi gaba. A'a, gurin wanda ya karanto ya faɗi zaka zo ka ba da amsa gabansa. Waɗanda ya gaya wa sun ji, suna so su ji ina gaskiyar take kuma, amma sai ka gudu, duk kuka gudu. Wallahi in ni ne, ni na faɗi, saboda ni gaskiya hujja nake nema. Wallahi in ni daga jiya na bar ɗariƙa, wallahi ba zan ƙare ba, saboda na san ƙarya ne, ɓata ce, duk hauragiya ne, ɗirkaniya ne, shirme ne. Ga maganar karatu a fefe, Jawahirul Ma'ani akan sikirin an sa ana bi gaba gaba ana karantawa dalla dalla.
Wallahi ni dai ban taɓa jin shehun da ya zo ya sa Jawahirul Ma'ani yake karantawa tare da makharijul huruf, tare da ƙawa'id nahawiyya, ka ji larabcin yanda da sukarinsa irin Malam Lawa Abubakar. Wala ban taɓa ji ba duk ɗariƙa. Kuma fassara dalla dalla, wallahi ni ban taɓa ji ba fassara dalla dalla, daki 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 daki, ni ban taɓa ji ba, wallahi ban taɓa ji ba tunda nake. Sai dai ka ji can wani daga Jos, baƙin ma suna jan juna, ana kiki kaka, ana kiki kaka. In ya tashi kuwa fassara ku sai ka san wannan bata aka rubuta. Yana fara fassara za ka san bata aka rubuta. Ciki kaka, wallahi ya makure Sibawaihi, kana ji babu ƙanshin zalaka na harshe cikin jan baƙin da wannan yadda ka san tatsuniya yake, habbaci ya kama ka. Sai dai akwai shi, eh, Baba Harisu Jos. Amma dai har yanzu ni ban taɓa ji ba wanda ke karanta Jawahirul Ma'ani, wanda ke karanta Jawahirul Ma'ani cikin nutsuwa, wanda ke karanta shi da makharijul huruf da qawa'id nahwiyya, kana jin daɗin karatu malam, huruf suna fita. Wallahi irin malam duk dariƙa ne ban taɓa ji ba. In kuma akwai, da Allah ku zo ku kawo. Kuma kai baka isa ka ce an ja baki ba daidai ba. Kai wane mutum, baka isa ka ce an ja baki ba daidai ba, kuma baka isa ka ce an yi fassara ba daidai ba. Haka aka yi gama kakaf, haka aka zo aka yi aka gama kakaf. To in ni ne, wallahi daga jiya ne na fita. In dai ni ne, daga jiya ba zan karewa, wallahi ban karewa, saboda ni dalili nake nema, ni hujja nake nema, hujja ni nake nema. Eh, menene daidai? Me yasa kuma ya zama daidai? Ina dalilin zama daidansa? Aya ko Alƙur'ani, an gane, ko hadisi, shikenan. Shi yasa wannan tambayar da Malam Lawan yayi za mu ba da dama. Kila ko can tunda kun gudu a can, to nan kila ko kwa iya zuwa ku ba mu amsa, tunda a can ne kun gudu. A can kun gudu, to ban sani ba ko a nan kwa iya zuwa. Eh, zaki ya fito kenan ko ɓeraye sun gudu. Zaki ya fito, ɓeraye sun gudu. Wai ina wannan mahaukacin nan, wani ɗan Gombe yake ko wannan wani mahaukaci kamar wanda ake wa gangi, zaka ga yana yi yana dariya, kayya kayya kayya. Ana cewa to kai jira kake a ce ma mahaukaci ne kai, ko jira kake sai an ce ma mahaukaci? Kai baka san mahaukaci ba ne kai, ko jira kake sai an ce ma mahaukaci? Nan wani mai sa gilas, wala mahaukaci ne, ni ban ɗauke shi a mai hankali ba. To yana ina? Kaga kamata ya duk da mahaukacin ne ya bugu, to ya gudu. Ina Abbas Sadauki daga cikin jahilan prop? Ya gudu. Kawai ta aka ku bugo fa, ku bugo kawai. Amma mu kuma bunku muke, kuke guduwa. Yanzu dan Allah haka za ku haɗa kanku da mu? Dan Allah kun yi wa kanku adalci? Dan Allah ku haɗa kanku da mu, dan Allah kun mana adalci, kun wa kanku adalci? Gudun gudun mu kuke, bin ku muke, kuke gudu. Amma gashi jiya an ce ma ahli sunna su daina kira, kawai ko ake so ku kirawo ku zo a yi magana, amma kun laɓe kun gudu, kun laɓe kun gudu. Tsaya ku ji in ɗan danna muku ku ji wallahi.
In dai ma Alkanawi ya shigo, kowa na kai ga wannan ba na sauke shi kawai. Na rasa menene me ke ciki ne, menene inda Alkanawi ya zo, inda Alkanawi ya zo, kowa na gani a don na sauke shi, a sauke shi. Wannan muke ciki da ni na kasa ganewa menene. Kowa zai zo ya tambaya, amma inda Alkanawi ne zo, a kowa a sauke shi kawai. Ban gane ko wallahi ba ma labas kaɗai ba, wallahi ba shi kaɗai ba. Jama'a, ka ku gane ba labas kaɗai, a'a, wallahi ba ma labas kaɗai ba. Sai wayannan hankali ne na masu ilimi gaskiya. Ina so in tambaya Malam Garba, kai nake ban me yasa, menene? Ban gane ba, wallahi ban gane.
Salamu alaikum, Malam Garba.
To ai dole ya shiru. Abu ne a fili. Abu ne a fili. Ba su da hujja, jahilai ne. In na tarfa su, gumi suke, rikicewa suke, hauka suke yi, ba sa tsayawa. Haka ne wallahi, hauka suke yi, ba sa tsayawa in na tarfa su. Kaga wannan Abbas ne, Abbas Sadauki. To tsaya ka ji inda muka yi da shi a TikTok kuma. Suna gani na sun haukace. Wallahi duk karatun da suke yi, suna gani na sun haukace. Saboda tonan siriri. Eh, saboda tonan siriri. Yanzu sun san za a gama. Wallahi suna gani na sun haukace. Duk wani abu za ka ji. Shi ne.
Hakuri sai di Abbas, na yi
Shikenan, an fasa baka karatu.
Mu'amala da ni cikin ba da alfarma.
An mun fasa baka
Ya haƙuri sai di Abbas, na baka haƙuri, ya haƙuri, a ci gaba. Ya haƙuri.
To eh, a nan dai mun ma ci riba ma a nan, saboda da ce yayi Albani ya ce, amma kaga da na sa shi a gaba, tsaya mana.
Albani ya ce, ban janye ba.
Tsaya mana.
Albani ya ce.
To shikenan, mun ji.
Albani ya ce, ban janye ba. Albani ya ce.
Mun ji, to mun ji.
Ban janye.
Wato da ya ce Albani ya ce, amma ka amma kaga da na sa shi a gaba, tsaya mana.
Albani ya ce Ban janye
Ai ka bar ni in yi magana. Kaga na yi ma adalci ba.
Albani ne ya faɗa.
Iya adalci ne ma. Lokacin da kake yi ban tsaya yin jayayya ba, saboda so nake a gane.
Ai so kake kai min ka lazumta min abin da ban faɗa ba, ina nan ko ban Yanzu ma ina cewa
Kowa fa ya ji fa. Kowa ya ji ka ce Albani ya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan Allah a haka kuke cewa ku malaman dariƙa ne za ku kare, ba ku tsayawa a tattauna? Haba dan Allah.
Ya ce ai so kake ka faɗan abin da ban faɗa ba, ina kai baka isa ba.
Wai ka janye, ka ce ai nakali yayi kuma. Ka ce ai nakali yayi.
Albani ya Albani ya ce.
Ka ce ai nakali yayi, kowa ya ji.
Kun ji ko haka suke to. Haka suke, bin su muke, gudu suke. Duk inda suka ganni wallahi sun haukace. Suna zama su ringa wa jahilai ƙarya, amma suna ganin Alkanawi kai ya shikenan, sai kaga mutum mai shi ya zama mahaukacin ƙarfi da yaji, ya fara duka. To ni ina ganin abu ɗaya ne yasa suka ƙi zuwa Isha FM ba. Ko da yake shi ma Malam Lawan fa, wala ko prof ne zai kira daga Abuja sai ya sha kashi wallahi a gaban Malam Lawan, wallahi ina da yaƙini. Amma ni gani nake ko dan suna ganin cewa kamar Alkanawi yana zuwa Isha FM ne, kada su shigo a yi tara-tara. Ƙila zai iya yiwuwa haka, suna ganin Alkanawi zai iya shigowa. To amma kuma ai sai nake ganin kamar ba haka ba ne, saboda ai shi Alkanawi shi ma a cikin callers yake. Kai caller kuma in ka bugo yanzu da kai da malamin kuke yin magana, da kai da malamin kuke yin magana. Alkanawi shi ma callers ne. To kaga in ka duba kuma sai ka ga, ah, ko da yake gaskiya ne. Ni na ganin kamar gani suke zan iya shigowa a tara-tara. To na irin tara-tara in dai kana da hujja. Kuma wallahi Malam Lawan ko Prof Ibrahim Makari, Allah ba yanda zai da shi wallahi. Kuma wallahi ba zai iya kwata shehu ba, wallahi ba zai iya ba a ilimance. Ai shi yasa zaka ga shi Prof yana da wayo, duk irin wannan shirman na ɗariƙa ai baya zuwa ya fito da su, saboda ya san in ya fito da su kama shi za a yi. Shi yasa ya laɓe sai yake wani dabaru, kai ka zaci cewa ai irin yana nuna ai shi ba lamarin ɗariƙa ne ya shafe shi ba, ai shi lamarin musulunci ne ya shafe shi. Wayo yake yi, saboda ya san lamarin ɗariƙar ba zai iya karuwa ba ne, saboda ya san lamarin ɗariƙar ba shi da hujja cikin addini, sai yake wayo baya zuwa nan wajen ai, saboda ya san in ya je ma kunya zai ji. Wallahi haka ne. Kaga wannan karatun ya kamata a ce ku zo ku ba mu amsa, ɗan ƙara samu.
Kuma yawwa, sannan kuma muna so su ƴan uwa na ɓangaren Tijjaniya wanda za su shigo a karatunmu na yau a muƙaddima na tarihin Shehu Ali Harazimi, musamman a wajen gaɓar rasuwarsa, lallai akwai abu mai ɗaure kai, kuma sufaye ne suka rubuta, kuma wanda inda aka rubuta wannan abun daga ƙasar Maghrib ne. Ƙasar Maghrib ɗin nan inda Shehu Tijjani ya rayu, inda kuma shi ma Shehu Ali Harazimi ya rayu. An ce Shehu Harazimi ya rasu, ko in ce ya yi doguwar suma aka binne shi, kuma Shehu Tijjani ya san da wannan doguwar sumar.
Ya yi kwana 7 a cikin kabarinsa da rai ba a tono shi ba. To muna buƙatar jin bayani akan wannan, wanda wannan abu ne wanda yake ƙwarai mai ɗaure kai. Ɗalibin ilimi zai so ya ji, kuma daga littafin sufaye aka faɗe shi. Mana kaga Shehu Tijjani ya san an binne Shehu Ali Harazimi da rai. Fa baqiya fi qabrihi hayyan sab'ata ayyam. Suka ce wai Shehu Harazimi ya zauna a kabarinsa kwana 7 da rai bai mutu ba. To abin tambaya a nan shine, ya ba a fito da shi ba? Kaga wannan abu ne wanda ya kamata a ce mu lura da shi sosai. Binne mutum da rai a musulunci me hukuncinsa? Idan kuma ka san an binne mutum da rai, rashin fito da shi, shi kuma me matsayinsa? To lokacin da Shehu Harazimi ya kusa
Gaskiya ne. Wannan karatun jiya wallahi gaskiya ne, amma ba amsa. Kuma ka san ni abin da ya fi ma bani ma mamaki, sun ce fa shi shehu wanda shi khalifa ne na Allah, ƙutubi ne, sun ce yana aikata duk abin da ya ga dama cikin mulkin Allah, amma nan bai aikata ba. Ya ciro da Sheikh Ali wa Harazimi bai aikata ba, bai aikata ba ta nan, amma sun ce yana aikata duk abin da ya ga dama. Kuma gashi cikin Jawahirul Ma'ani aka faɗi, ba ni na faɗi ba, na ga wani yana kallo. Cikin Jawahirul Ma'ani aka faɗi, ba ni na faɗi ba. Tsaya na nuna ma, shi Tijjani yana aikata duk abin da ya ga dama cikin duniya, cikin halittar Allah. Allah ya miƙa masa komai ma gashi. Eh, wani zubin ma idan suka ce abu ya kasance ba da izinin Allah suke cewa ba, da izinin su. Kaga gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani, kaga juz'i na 2 shafi na 158, ana magana ne akan halifa. Eh, halifan Allah. Tsaya ka ji, gashi ya ce wa kadhalika qawlu shaykh Zarruq radiyallahu anhu wa ka qawli ghairi ya rihu uskuni alaihim bi izni. Kaji fa, wai kamar faɗin ash-shaykh Zarruq da kuma faɗin waninsa, inji Shehu Tijjani. Akwai daga cikin waliyi wanda ke cewa ya rihu uskuni alaihim bi izini, ya ke iska ki nitsi gare su da izini na. Har Annabi Isa fa da izinin Allah ke cewa, amma shi gashi ya ce da izininsa, ba ma da izinin Allah ba fa. Akwai masu cewa cikin waliyansu. To tsaya ku ji ma'anar faɗin haka. Yace ma'ana zalika, ma'anar haka ya ce da izininsa ba da izinin Allah ba, annahu khalifatun, cewa shi wai halifa ne. Istakhlafahu al, Allah ya halifantar da shi ala mamlakatihi, akan mulkinsa Allah ya halifantar da shi. Tafwidan amman, Allah ya miƙa masa komai duka baki ɗaya, kamar ka sauka daga kan mulkin ka miƙa masa duk abin da kake yi shi ma yayi. Za su faɗi kuma haka. Shi yasa da ya tashi sai ya ce ma da izininsa, ba ma da izinin Allah ba. Wai ma'anarsa halifan Allah ne, Allah ya halifantar da shi kan mulkinsa, Allah ya miƙa masa komai. Shine an ya amala, kaga ya aikata, fil mamlakati, cikin mulkin Allah, kullama yuridu, duk abin da yake so, duk abin da yake nufi. An ya amala, ya aikata, fil mamlakati, cikin mulkin Allah, kullama yuridu, duk abin da yake nufi, duk abin da yake so. Kaga ya samu matsayin Allah. Allah fa'alun lima yuridu ne, to shi ma fa'alun lima yuridu ne, Allah ya bashi. Na tabbata dai bai kai Shehu Tijjani ba, wannan wani ne daga cikin waliyai. Ko da yake Shehu Tijjani ai shi ma halifan Allah ne, ƙutubi ne ai, ƙutubi ne, shine ma qutubul aqtabi, ai ya wuce wannan matsayin. To amma da Allah yaya shi yana halifa, yana aikata duk abin da ya so a mulkin Allah, amma ya bar Sheikh Ali wa Harazimi a cikin kabari har kwana 7 yana da rai, bai mutu ba, aka binne shi. Kuma gashi kun ce Allah ya miƙa masa komai, istakhlafa wal haqqu ala mamlakatihi tafwidan amman an ya'mala fil mamlakati kullama yuridu, ya aikata duk abin da yake so cikin mulkin Allah. Kai, aka ce ma ba a nan aka tsaya ba. Wayu mallika wallahu, Sai ya zama wannan an ɗin haka, wannan wawul atafi. Wa yumallika wallahu kalimatat takwini mata qala li shay'in kana min hinihi. Kunji, wai Allah ma sai ya mallaka masa kalmar kasantawa duk yayin da ya ce da abu kun kana min hinihi, take sai ya kasance. Wato kamar da a ce Sheikh Ahmad At-Tijjani ya ce ke ƙasa fito da Sheikh Aliyu Harazimi yana da rai, fito da shi, kawai sai ta kece, kawai sai ya fito. Amma duk da aka yaba shi, Allah ya bashi wannan damar, amma duk da aka yaba shi tsawon kwana 7 a cikin kabari yana da rai, duk da Allah ya bashi wannan abu, duk da Allah ya bashi wannan abu, ya aikata duk abin da ya ga dama cikin mulkin Allah. Ya bashi kalmar kun fa yakunu, ya bashi wannan kalmar duk da aka, amma ya bashi kwana 7 cikin kabari. Kuma aka ce ya ce zai kare muridinsa a duk inda yake, kuma fa ya san cewa fa za a yi haka, ya san za a yi hakan tun kafin ya mutu. Gashi a nan dai shafi na 158 ɗin an faɗi Allah ya sanar da shi komai, shi ma ya san gaibu. Gashi wa mimma akrama Allahu bihi qutubal aqtabi, yana daga abin da Allah ya girmama qutubal aqtabi da shi, an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kawn. Allah ya sanar da shi sanin duk abin da ya faru kafin samuwar halitta. Ba shi akai, amma Allah ya sanar da shi. Wa ma wara'ahu, Allah ya sanar da shi bayan an yi halitta, duk Allah ya sanar da shi. Wa ma la nihayata lahu, da abin da ba shi da iyaka, da Allah ya sanar da wa Qutubul Aqtabi Shehu Tijjani. Yana daga cikin, kaga ya san Sheikh Ali wa Harazimi zai mutu. Eh, shine wa ma wara'ahu ɗin nan, wa ma la nihayata, duk ya sani. Eh, to ni ban gane ai marabarsa shi da Allah ba, ban san marabarsa shi da Allah ba, tunda hatta abin da ba shi da iyaka shi ma ya sani. Wa ma la nihayata lahu, yana da sanin ilma ma qabala wujudil kaun, tun kafin a yi halitta, gashi cikin littafi. Kuma Allah ya bashi kun fa yakunu, ya aikata duk abin da ya so. To bai so ya fitar da shi daga cikin kabari ba ne? In bai so ya fitar da shi ba, to yaya kuma kuka ce ya ce ana li muridi hafizun ma yakhafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnati? Ya ce shi zai kiyaye wa muridinsa duk abin da ke jin tsoro, zai kiyaye shi ya tsare shi daga dukkanin wani sharri da fitina. Kuka ce shi ya faɗi. Da Allah abin ne ka da ranka kana cikin kabari tsawon kwana 7 ba sharri ba ne? To ya ce zai kare muridi daga dukkanin wani sharri. Abin ne ka da ranka kana cikin kabari kwana 7, dan Allah ba fitina ba ne? Kuma ya ce wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnati. Dan Allah ba sharri ba ne, ba fitina ba ne? Ku fa kuka ce fa Shehu Tijjani yana ingije damuwa, yana yaye bakin ciki cikin teku da wajen teku. Akwai idza masaka zamani yawmin bi dhaimihi fanadi ayat Tijjani ya wa'id al-asr agisni faqad daqa zamani bi ahli fayatika bil altafi fi mu'dham al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badari wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yarfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Shehu Tijjani zai yayi bakin ciki da damuwa ko a cikin teku ne ko a wajen teku, zai zo da alkhairai ta kowane ɓangare, zai yaye bakin ciki da himmarsa. Kaji fa? To amma gashi bai yaye wa Sheikh Aliyu Harazimi wannan bakin cikin da ke ciki ba. Shine an binne shi da rai, kuma ya sani yana kallon sa saboda ya san gaibu. Gashi wa mimma akrama Allahu bihi qutub al-aqtab an yu'allimahu ilma ma qabla wujud al-kawn wa ma wara'ahu wa ma la nihayata lahu. Duk ya sani. Istakhlafahu al-haqqu ala mamlakati tafwidan 'amman an ya'mala fil mamlakati kulla ma yuridu wa yumallikahu Allahu kalimata at-takwini mata qala li shay'in kun kana min hinihi. Allah ya bashi kun fa yakuna, amma ya bar ɗalibinsa muridinsa a cikin kabari kwana 7 har ya mutu. An binne shi da ransa. Ko ka kasa ba da amsa jiya. Kuma yana kallo fa, yana kallo, haka suka ce.
Yana kallo, wallahi haka suka ce, saboda arifi ne. Tsaya ku gani hakikanin arifi. Yana kallo Shehu Tijjani, yana kallon Sheikh Aliyu Harazimi, yana kallon sa. Tsaya ku ga hakikanin arifi. Kun ga wannan shafi na 127 ko? To tsaya ku gani hakikanin arifi, yana kallo, yana kallon sa. Fa inna fi haqiqati kulli arifin al-ihatata bi jami'il mala'ikati wa bi jami'il mawjudati. Kaji ya ce fa inna fi haqiqati kulli arifin, ya ce lalle a cikin haƙiƙanin kowane arifi, wanda shi Tijjani yana daga cikin arifai, akwai al-ihatata bi jami'il mala'ikati, ya san dukkanin mala'iku, wa bi jami'il mawjudati, ya san dukkanin halittu. Min al'arshi, tun daga al'arshin Allah, ila al-farshi, zuwa ƙasa, yaraha, yana ganin komai, yana ganin wannan halittun kakaf, fi zatihi, a cikin zatinsa, kulliha, dukkanin ta, fardan fardan, ɗaya bayan ɗaya, yana hango Sheikh Aliyu Harazimi cikin kabari, yana kallo. Hatta annahu iza arada an yutali a ghaiban ne fil lawhi, in ya so ya leƙa wani gaibu a cikin lawul mahfuz, yanzu ilayhi fi zatihi, zai duba cikin zatinsa, sai ya duba wannan abin da ke cikin lauhul mahfuz, wa yufattishu fi hayye, har ma yayi bankaɗe bankaɗe cikin sa, ya bankaɗo wa Allah can, ya bankaɗo wa Allah ne, har bankaɗe bankaɗe ke yana kallon sa a cikin kabari kwana 7, amma ya bar shi ya mutu. Allah ya sa mu dace. Shi yasa wallahi ƴan uwa, in ni ne, wallahi wallahi daga jiya na fita. Amma fa ni da yake ni neman hujja nake, wallahi ni ne daga jiya na fita, wallahi in ni ne daga jiya na fita. Allah ya sa mu dace. Za in sa muku namba, ko kila za ku zo nan ku ba mu amsa, tunda can kun ki zuwa. Eh, tunda can kun ki zuwa, za mu sa muku namba. Eh, kila kwa iya zuwa nan ku ba mu, amma can dai kun ki zuwa, kun gudu. Wallahi ni ne daga jiya, wallahi wallahi na fita. Ni in ni ne daga jiya na fita. Ko da ke ni neman hujja nake, shi yasa zan fita. In ni ne wallahi daga jiya na fita. Sai da aka ce a kulle ma layin ɗin izala. Kawai ko ake so, mu fa so muke ma, sanda muna gidan babarku, so muke ma mai kira, amma kuna gaya babarku in Alkanawi ya kira kai ya ɗauka. Haka kuke cewa. Haka kuma in Alkanawin ya zo sai ku ringa a sauke shi, a sauke shi. Ai gashi babarku tana bayani. Amma gashi mu neman ku ake ku zo ku yi kira don ku yi magana jama'a su gane gaskiya, kun gudu. Ina ke nuna ba ku da gaskiya, ina ke nuna ba ku da dalili. Amma ai kun san za a yi karatun, tunda kowane jahili, kowane wawa ya zo yana ta buɗe baki yana ihu, jahilul ma'ani, haka ko kai ta yi. Amma kuma gashi an zo duk kun gudu, kuma har aka tashi awa wajen 2 aka yi ana wannan karatun, amma kun gudu. Ka iya samun wani jahili ya ji ya sa wai kyamara zai yi surutu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Sheikh Alkanawi.
Mala Anwar,
Ni ne dan wanka Anwar Sadat Kafin Andani. Allah kiyaye ka, alhamdulillah.
Kai ma Allah ya kiyaye ka, Mala Anwar.
Malam, Allah taimaka mu rayuwanka, Allah sa mu rayuwanka albarka. Allah sa Allah ya yawa mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yawaita maka, Allah yawaita maka.
Amin.
Wato malam, Allah saka muku da alheri, kai da malam, kai da ƴan uwa ɗaliban ilimi. Kuna karantar da mu kullum muna fahimta wallahi. Wato na ke son malam ka fahimci ko jama'a su fahimci. Wallahi ko jiya ma ba za su shigo ba, kuma suna kai jiya. Wayannan muna yi ne tsakaninmu da Allah wallahi, ba kasu zuba kaman ko muna yi da don mu musu sharri ba. Tabu ba irin tasu ba. Da haka wallahi ko a yau ma kai din ma ba za ya bugo ba. Ai jiya ma ne rahusa ka su bugo, domin malam Lawal na da saukin lamari sosai, ba su sani ba. To jiya dai ka su bullo, su kira, su yi tambaya. Kuma abin da ya ban mamaki malam, karatun jiya a Uqudud Durriya cikin mukaddima ba samu matsala ba, amma cikin gashe ga cikin Jawahirul Ma'ani a farkon mukaddima an samu matsala. Wurin cewa Shehu Allah ya bar ya sani cewa Aliyu Harazimi ba ya mutu ba ne, ya yi dogon suma aka bisa shi. To wannan muna tambayan ɗarika har yanzu dai ba shiga cikin karatu ba tukun, wannan sosomin tabi ne.
In dai a kudu duriya cikin mukaddima ba samu matsala ba, amma ga Jawahirul Ma'ani cikin mukaddima ma kawai an samu matsala. To ya gwada kamar ashe an shiga bakin an ce to bakin boda an samu matsala kenan. Da haka ya kamata su yi ƙoƙari su nemi passport mai kyau wanda an je bakin boda za su wuce da shi. Da haka malam, wallahi malam Lawal ta ba shi ya kwata zo.
Ai
Wurin malam Lawal ba
dole sai da Kenan ba kwa karɓar.
to haka shi ne malam. Eh wallahi malam, shi ne gaskiya ne. To kaga wanda inda ya kwata su je a musu magani shine ba wurin ka ba, wurin ka dai kamar za su zo ba. Kaga TikTok ka bi su gidansu a mai Shehu mai singlet ya bara blockin ka, ya ce ka sauka ka gudu. Ga yanan ka buɗe Facebook kuma ka zo kana zaune kuma suna kallon ka kamar da ka san ana kallon ka, kamar ka san ke kallon ka, ga wallahi ka suke kallon ka. Ga yanan ni da mai ɗaki na kan talabishin muna kallon ka, tana ce min ga Malam Alkanawi. To kaga wannan ya gwada kamar ko su yanzu suna kallon ka, amma shi da su yi zagi su wuce. To wallahi muna ma yan ɗariƙa Tijjaniya nasiha su daina zage-zage, su ji ba wanda ke maganan ba me yake faɗi. Abin da yake faɗi shi ka kasanci ka wannan dan izala dan iska na ma wallahi maganar da ya faɗi gaskiya ne. Kaga shikenan ka huta. To amma mutum ka zo ba karatu zaka zo ka yi ba, ka zo ka ta zage-zage kuma ka zagi uwar mai shi kaza, kana zagi kuma kana da uwa kana da uba. Da haka wallahi wannan karatun da Malam Lawal ya kawo shine dauriya kan karatu da masu Malam Alkawar suka yi, ba sabuwa ba ce. Wannan littafin guda guda a kudu duriya na Sheikh Abdulhadi da Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani na Shehu Aliyu Harazimi da ya rubuta maganganun Shehu Ahmad Tijjani. Wannan magana kenan shine muke son mutane su fahimci, su zo su ji wannan magana da kunni mai basira.
Amma ka san wani abu da ya dan bani mamaki a karatun, wato Sa wannan karatun zai tona musu asiri.
Na'am ya Sheikh.
Ka san abin da yasa na faɗa haka?
Na'am ya Sheikh.
Ai akwai wata fa'ida da Malam Lawan ya fito da ita. Fa'ida shine shi Sheikh Aliyu Harazim ya mutu ne kafin Shehu Tijjani.
Haka ne.
Yawwa, to kaga kenan inda a ce akwai wa'insu kusakurai ko wa'insu ɓata da ya faɗi ya kuskure shi, tunda shehun yana da rai, kaga ai sai ya gyara. Ko?
Sai gyara, gaskiya ne.
Yawwa, amma shi kuma Ibn Taymiyyah Al-Uqud Durriya sai bayan ya mutu ma aka ma rubuta.
Gaskiya ne malam.
To kaga kenan yanzu bai kamata ma a kama shi da shi ba, amma za a iya kama Shehu Tijjani da Jawahirul Ma'ani.
100%.
Yawwa, tunda yana da rai, ya ce bai gyara ba, kaga ya yarda da abin da aka rubuta kenan.
Ya da aka rubuta.
Yawwa, to kaga tun daga nan wannan karatun wallahi ya fito da point mai kyau.
Ai ya fito da point mai kyau. Wannan Allah ne ya set mutane a so ka zo ka ji ka kai makanka hisabi. Da haka ina kiran ƴan waye, muna ce muku har yanzu ku ƴan wayen mu ne. Wallahi ku ƴan waye ne musulmai, ku zo ku yi makanku hisabi.
To ai saboda galiban ai ba su sani ba, jan su ake yi. Allah wallahi yawancin su ba san inda ake kai su ba, kawai jan su ake. Suna bi ne da
Kaga wani, na ga wani da kiki yana Yola yana cewa kamar wa ga mu Lawan Triumph kai ya karanta wannan littafin ba ka zai fasa izala. Muka ce to ya fasa mu futa, amma izalan za mu koma, mu koma shi ya fasa shi mu koma ɗariƙa. Mu gaskiya muke nema. Har yau Malam Alkanawi yana neman gaskiya ne. Idan aka tabbatar da wannan Bible King James Version na yan ɗariƙa Tijjaniya, lalle lalle abin da ke ciki to maganganu ne suka saba suka ba saba musulunci ba, wallahi babu damuwa. Amma wallahi a yanzu malam, ni a fahimta na, yanda ka san Bible King James Version wanda ana sama red, a ce mai red letter Bible, to haka Jawahirul Ma'ani yake.
Gaskiya ne.
Duk maganar da ka ga sa red to Alkur'ani ne. Duk maganar da ka sa red ba to magana da yake ya saba ma shari'a. Wannan fahimta na kenan wallahi. Na malam na ce wannan fahimta na ba fa malam kawai faɗi fa ni na faɗi. Wannan ni ne Anwar Sadat, ni ne wannan magana, ni shawar ni ra'ayina kenan.
Eh,
Bible King James, Jawahirul Ma'ani
ka fahimta kuma akwai ai dalili da ya za a ce ka ai dalili, na san zaka kawo.
A malam, da gudu zan kawo ko yanzu ma mu shek wallahi mai shi hawo zan kawo mai dalili.
Allah
ya gaskiya. Jazakumullahu khairan, Allah saka da alkhairi malam.
Amin.
Allah.
Jazakumullahu khairan. Malam Anwar Sadat kenan. Eh, Malam Anwar Sadat masoyina, amini na kuma. Eh, Malam Anwar Sadat amini na kenan. Shine ya kira. Eh, akwai na ga wa'ansu suna kira. Assalamu alaikum.
Ba fa ko ake kira ba fa, so ake yi 'yan ɗariƙa su kira su ba mu amsa. Sheikh Aliyu Harazimi yana cikin kabari har tsawon kwana 7, ko dai shehun bai sani ba ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna ji.
Sheikh Alkano.
Na'am.
Eh, Sheikh, ina maka fata alkhairi.
To ina amsawa.
Shau Bamba ke kan layi.
Eh, muna ji Malam Yushau, ai na gane.
To masha Allah. To da farka Allah ya kara ilimi da kuma kara ankuri.
Gaskiya ne.
Amma Malam Alkano, wani magana kai kace kai kana duba da yake Malam Abubakar Lawal Triumph ni malam, ka san shin nan ma fa ni kan da na san shi, don ni na san shi malam, in ce sama da shekara 10 ina bin shi kan Sunna TV wallahi. Malam, in dai mutum ya bibbi karatuttukan shi, ya san kan da yake iya cakulo wani magana ko ya yake faɗi, kuma ya yi wani tambaya ya ake shi kaman waton ta'addi, kaman challenge ne. Wallahi duk wani mai hankali da ya san shi malam, in dai dan tarika ni bai da ya bugu. Ai wanda bai san shi ba ne, eh.
Baya da ya bugo. Baya da ya bugo saboda ya san shi sarai.
Wanda bai san shi ba, wanda bai taba bin shi wasu karatuttukan shi da jimawa ko son ta, duk da shi cikin karatu ne ko cikin tafsiri ko shi dai buga bayan yan bidiya ko kuwa ba su wani challenge ya wuce. To duk wani mai hankali da ya bi karatuttukan shi shekaru, Malam Alkanawi, in dai ba giya ya sha na wake ba, to ba abin da zai bar mai shin nan ya taso ya ake faɗi ne ya shigo ya ce wai ya zo ya challenge shi.
Ni ma na Gaskiya ne, ni ma na yadda.
Ba zai yi ba malam.
Saboda kaga Malam Lawan dai ƙarya kake ka ce wai wajen jan baki, ko ka ce ya ja bakin ba daidai ba, ko ƙarya kake yi, ko shehun ka ma ƙarya yake yi. In dai wajen nan ne.
Ga Alkur'ani kan da ni na san shi, ga Alkur'ani kan da ni na san shi Malam.
Wallahi gaskiya ne. Gaskiya ne.
Malam, da wani ya taɓa tambaya ya ce a muna me shi na jin tafsira amma bai ganin video, ya ce kai mutumin gafa, mutumin ga kaman dai Jafar kan da salon tafsirin shi ke abokin nan fa ya san na ce to ka ga video shi wani malami ne kaza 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 shekaru da yawa. Saboda shi suna da hankali, saboda shi ni jiya ma ni malam bayan amayi karatun Malam Abubakar ya kare shi, na je da safin ga na je na saurari shi wannan na Yola wanda ya zo yana ta hauka. Na ce a to jiya me yasa bai bugo ba, tunda ya ce kar a doku littafin fa, in ba ka ba za yi kaza za yi kaza. Yanzu don Allah malam, inda hankali yake, ba don ana wasa da hankalin mutanen mu yan tarika ba, mutum ne kuke dokan littafin shi kuna karya ku ce Ibn Taymiyyah kaza, Ibn Taymiyyah kaza yayi kaza. Sai ya ce to dai doko littafin ya ta karantawa domin mutane ma su fahimci shi littafin ma wani abu yake kunshe da shi. To yanzu in dai ku kun san kamar littafin na tare da guban da zai rusa Ahlus Sunna, ta yi murna ya kamata ka yi. To yanzu kana kuma cewa da Dr. Sani Rijiyar Lemu da Pakistan da wani ne da su Daurawa su je su gala wan su ba shi hankuri fa kar ya karanta littafin nan ba ka zai baro. Don Allah malam, ga mai hankali kai mun san ka makiyin sunna ne. Shi yanzu kana kiran manyan malumman sunna, malumman shi Malam Abubakar Triumph, cewa su kira shi su roke shi kar ya karantar da wannan Uqudud Durriya.
Wai waye yake wannan? Waye yake wannan wai magana?
Shi dan Yolan nan baka duba
Kai, wannan ai mahaukaci ne. A kai, ai wannan mahaukaci ne. Wala mahaukaci ne.
Da na duba video na ce no, da wangan gaba ya kamata su Malam Alkanawi a Najeriya su bashi wani raddi ilimi.
A mahaukaci ne ai, mahaukaci ne. Mahaukaci ne. Kuma ka san wani abu?
Wai da Sani Rijiyar
Ka san wani abu? Eh, ina ganin ai da ma ka ma bar zancen sa wallahi, kana ji? Assalamu alaikum. Ai da ka ma bar wannan zancen, ai da ka bar zancen wannan, ai wannan mahaukaci ne. Sannan kuma a masallacin sa ai yake zama yake ihu. Idan ya isa sai ya fito fili. Amma ka zauna kamar a cikin ɗaki bai yake yi. Gashi mahaukaci, gashi a cikin ɗaki. A Allah ba, dan girman Allah, yi maganan mai hankali. Eh, yi maganan mai hankali. Wallahi wannan mahaukaci ne.
Kuma jahili ma ne. Sannan magana na biyu, shi wanda jiya ya kira wani ne, Goldman ko Oldman ne. Kaga shi ya zo aldama wani rigima ya bara san gan kai fa Shehu Tijjani ya san ma Da mutuwan ma tuntuni kafin ma a yi mutuwan. To ka gani shi na ruwa wani abin isa yayi malam, ashe ya kara ma rusa tarikan ni gaba ɗaya. To kenan bayan kai ka kira ka sauka ya kiran nan, to kenan malam Alkano, in ka fahimci ya san da zama, to yanzu wani abu ne hukuncin ka bari a bisa mutum da ran shi? Kenan Shehu Tijjani ya zama mugun mutum kenan, tun da kai ka bugo kana cewa a'a akramaka ya san da zama tuntuni ma ni kafin ma a yi mutuwan ya san da zama kuma ya bari ya mutu. To yanzu kiyama wani hukunci za a yi mishi kan ya san da zaman wani zai mutu? Yau na san ga wani abu mutumin ga rijiyan ga zai je ya fada ni, kuma ina kallon shi ya je fada ya mutu, kuma musulmi ne, ba wai makiyin addinin musulunci ba, masoyin kuma shehu ne, ya san da zama an ranar ya kai ya bari ya mutu, kuma ma wai yana da dama kuma ya fite shi ya ce a bar shi. Don Allah malam, yanzu haka mi kai ma shehunku? Kuma ga mai hankali mi zai fahimta game da Shehu Tijjani?
Gaskiya ne.
A so da shi dai gaskiya lamarin Allah dai shirye da mu.
Gaskiya ne.
Eh, jiya haka wani ya kira ni, ina tawa jiya na yi wani program kan dai karatun da Malam Lawan zai yi, an duba sosai. To ina tawa wani dan tarika ya fusata ya bidi number na ya kira, amma dai ya kira dai kamar dai da girmamawa muka fara, wai ya kira ya tambaya ni, malam gaskiya mutane na kifi fa, mutane ba su fahimci me suke ciki ba. Kuma fa yana da dan karatu fa, zai jawo aya al da hadisi, amma wallahi iya shiga nan in bi nan ƙarshe shi ya ce mini kaman kai Allah na da dama ya ba mutane abin da ya ga dama. Wato kenan ba sai an yi shari'a ba, mutum na da dama yana bautan Allah amma ba da shari'ar manzon Allah ba. Na ce mishi to mu kuma kan shari'a muke. Mutumin Ghana ne kuma ya girma kuma mai karatu ne, ya kira ni daga America. Wallahi shi ka Allah ni na tunanin cewa shi dan yan gama ka da wani ku in dai kana son ka fahimci sunna ne shine Malam Alkano. Na ce amma kan da kake yin ga zai ran shi zai bata, ya ga kaman a ga ka kai kama da talibi, amma kuma maganganunka yana fita kan wani abu. So da shi ƙarshe ma za ka walishe shi ne. Allah dai rufa muna asiri.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin, amin. Blind following.
Amin, jazakumullahu khair. To akwai wani guda ɗaya na ga yana ta kira. Ku bari in kira shi ya zamanto shi ne na ƙarshe. Shi ne na ƙarshe, zan je in sallah. To kaga yanzu ma haka ba su kira ba. Ni wallahi na sani wallahi. Sai dai ku je ku tara jahilai, ku je ku ta iyo a gefe. Idan an zo an ba ku dama ku gudu. In mun bi ku kuma ku gudu. Ka dai ji yanda dai na danna baba su tana faɗi. In dai Malam Alkanawi zai bugo la la la, sai ka ji ana a sauke shi, a sauke shi. La la la, a sauke shi. Yace kuma kawai mu ƴan ɓangaren mu ƴan ɗariƙa ne. Shi ya rasa me sirri. Wannan hankali ne na malima. Ai in dai kai ma kana da hankali ai ka gane. Eh, shine na fi ƙarfin su ne. Ba su da wujja da za su iya tattaunawa da ni. Wannan kawai shine amsar. Ai ya kamata kai ma ka gane. Bata suke kai, shari'a nake kai, bid'a suke kai, sunna nake kai, tauhidi nake kai, shirka suke kai. Shirka ai ba ta da aya ko hadisi, sai dai ayar da take rusa ta, amma ba wacce take tabbatar da ita ba. Tauhidi ne ke da aya, bid'a ba ta da aya, sunna ce take da aya. Haka ne, bata ba shi da aya, sai da ayar da take rusa bata, amma shari'a ce take da ayoyi ma take da dalilai. Wannan shine kawai abin. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Na gajiya.
Ina gajiya. Zan dan yi alwala dan lokacin sallah ya kusa. Zan bakka akai da haka ka ci gaba da bayani.
To shikenan malam. Wato da farko dai gaskiya dole mu gode wa Allah mu musulmai sannan wanda muke bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ajiyan nan abin da ya faru, gaskiya duk mai hankali, in dai mutum yana da hankali kuma don Allah yake yin wannan addinin, yana so ne kuma ya samu rahama wato ta Allah subhanahu wata'ala, to ya kamata kawai ya san cewa wala duk wata aƙida in dai ba ta sunna ba to kawai shirme ce. Saboda wato abu ne wanda suke gina shi akan tubalin dusa.
Addini ne wanda suke gina shi akan tubali, wato fila kenan. Ita wato filar ita akan fila ce ta dusa, wanda duk abin da aka ɗora mata akai wanda ya ɗan fita kawai zai ruguza ta, zai ruguza ta, zai ruguza ta ne. Rugujewa ne kawai ake yi. Saboda jiya Malam, Allah ya ƙara mishi imani da lafiya, da ya zo ya saka littattafai guda biyu, nan fannin ɗariƙa, nan fannin sunna, ko da yake sun ce a cire sunna a sa izala ne ko menene, ni ban sani ba, ya rage nasu. To sai aka saka layi guda biyu wanda Malam Muhammad dan tsabar adalci, duk wani Ahlus sunna in ya bugo a layin ɗariƙa sai ce san ba layin shi ba ne, saboda dai a ba wa'annan mutane dama su bugo. Saboda haka suke yawan cewa wai in sun bugo ba a ɗauka, don haka suka daina bugowa. Sannan wannan sanarwa an yi ta tun wajen sati ɗaya da wucewa. Kuma abin da ya sa aka yi wannan karatu, tun wani tahaddi da shi malam ya taɓa ma wa'annan mutane akan su fito da Jawahir Ma'ani su karanta. Shine can wa'insu suka zo suka ce to in haka ne su ma Ahlus sunna su fito da wannan littafi da malam ya haɗa su jiyan nan guda biyu, a fito a karanta. To shine malam ya ce to tunda haka ne bari ya ɗebo guda biyu, ya karanta wannan, ya karanta wannan, kowa ya zo ya kare kanshi. To abun mamaki, jiya da aka yi karatu aka karanta fannin Ahlus sunna, aka karanta fannin su 'yan ɗariƙa, sai ya zamana da Ahlus sunnan da 'yan ɗariƙa gaba ɗaya sai suka su 'yan ɗariƙa sai suka zo suna kare kansu, maimakon su kai wa fannin Ahlus sunna attack, su ce ai ga abin da suka gani, ga abin da malam ya karanto a cikin littafin, ba su yadda da shi ba, ya saba wa shari'a, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai kwata-kwata ma fannin Ahlus sunna, littafin Ahlus sunna, ba wanda ya taba gurin. Duk sai aka dirama gefen wannan ɗariƙa. Wayannan suna kare littafin su, wayannan kuma suna ƙara danna littafin. To abun mamaki, gaba ɗaya fannonin guda biyu, sai wannan yana kare kanshi, wannan kuma yana ƙara danna kanshi, yana ƙara danna ɗayan. To wayannan mutane wallahi dole su san cewa kamar yadda malam ka faɗa, a gaban mutane sun kasa kare kansu, yanzu a gaban Allah ne za su je su kare kansu da wannan irin abubuwan da suke yi? Jiya fa a gaban malam ba babu wani wanda ya bugu ya kai ma fannin Ahlus sunna wata magana cewa ba su yarda da wannan abun ba a cikin wannan littafin. Duk da kuma cewa kullum sai sun bugu suna cewa ai a cikin littafin Al-Uqudud Durriya ai ga abin da aka ma Ibn Taymiyya kaza kaza, irin kafircin da yake ciki. To gashi jiya an karanta littafin, babu wani wanda ya fito ya magana a kan shi, sai suna kare kansu. To kuma duk inda ka ga mutum yana kare kanshi, wallahi tallahi malam, akwai problem. Dan sun ce the best attack, the best attack, the best menene is to attack. To kai yanzu kai kana defending kanka ne kawai, kana kare kanka ne, ka kasa attacking din wancan wurin, ya za kai nasara? Sannan shi wannan a ɗalibi na malam na shi Shehu Tijjani, wai ba shi ba ne farkon ɗalibin shi ne malam? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na malam, na ce shi wannan wanda Shehu Tijjani yana gani, yana ji, yana gani, ya mutu kwana 7 da ran shi ya kasa cewa a ciro shi, ba shi ba ne farkon ɗalibin shi?
A Shi ne dai ya fi kowa cikin ɗalibansa.
shi wannan Shehu Harazimi.
Ka san cikin ɗalibai akwai wanda yake ya fi kowa ciki, to shine Aliyu Harazimi.
To shi ne na gaba gaba ke.
Eh, shine na gaba daga dan ba dan shine ya samu sitamfi daga Shehu. Shehu ya ce in dai shi ya faɗi to shi ya faɗi garanti. Ya ce kullu ma qalahu fa ana qultuhu. Ya ce duk abin da Aliyu Harazimi ya faɗi, inda Shehu Tijjani, ni ne nan na faɗi. Kaga ai ba wanda ya kai shi.
To yanzu duk waɗannan abubuwa da ka karanto a cikin Jawahir Ma'ani, wa ya rubuta su?
Sheikh Aliyu Harazimi ne ya rubuta, kuma Shehu Tijjani ne.
Shi ɗin ne?
Shi dai shi ya rubuta.
Shi dai shi ya rubuta, kuma a ciki akwai inda ya rubuta cewa shi wannan Shehu Tijjani ya san
gaibu.
Ya san gaibu.
Eh, akwai.
Duk abin da zai faru ya sani. Kuma yana iya kare ɗaliban shi ko a ina suke.
Eh, wannan yana iya kare ɗaliban, ko da yake akwai su cikin Jawahirul Ma'ani, amma wannan na ɗazu a cikin Addurratul Kharida na karanto, sharhi na Al-Yaqutatul Farida na Sheikh Abdul Wahid An-Nazifi, shi ma babban malami ne cikin ɗariƙa.
Na'am.
Dan ya fi su Shehu
Yanzu wannan shi a cikin wannan kabari ya riga ya san cewa Shehu Tijjani ya san cewa yana wannan guri. To ko bai kira shi ba ne?
To kila to, amma ai ba sai ya kira shi ba, tunda shi ya ce zai kare muridi daga dukkanin wani sharri. Ai bai sa sharaɗin sai an yi kiransa ba. Ai ko da bai yi kiransa ba, tunda ya ce zai kare muridi, dan cewa yi ana lil muridi hafizun ma ya khafuhu, ya ce wa aharisuhu min kulli sharrin wa fitnati. Yace shi zai kare muridi daga dukkanin wani sharri da fitina. To kaga ai shi ya ɗauɗa mara zai yi.
To ko shi Shehu Tijjani yana ganin wannan ba a cikin fitina yake ba ne. To in wannan ba cikin fitina ba ne, ya mutum zai wani irin abu mutum zai shige shi ya zama yana cikin fitina?
Fitina a cikin kabari a binne ka ba a mutu ba, ai duk wata fitina a ƙarƙashin wannan take, dan babu babba sama da ita. Kwana 7 kana cikin kabari, ba ci ba sha.
To amma kuma malam, ga wani can, wani ɗalib a cikin ɗaliban shi Shehu Tijjani na wajen 1000 zan ce ba, a nan ƙasar Ghana, da ya taɓa cewa sai duk wanda zai mutu sai da yadda su ake mutuwa, sai da yadda su mutum yake mutuwa. To ya aka yi shi wannan na 1000 ɗin sai da yadda su mutum yake mutuwa, shi kuma gashi wannan na farko farkon a cikin wannan wahalar ya kasa cire kanshi?
Ai wayannan mutanen sai dai addu'a.
Na taɓa jin fa wani fa Shehu mai kwana fa ya faɗa haka fa, ya ce su in za a sai sun yadda mutum yake mutuwa. Kuma gashi yanzu shi ya mutu. Sannan ga ɗaliban na gaba gaba wanda Jawahirin Ma'ani yau wa'annan mutanen ba su da littafin da ya wuce shi, shi wannan mutumin shi ya rubuta. To ko kuma daman can shi Shehu Tijjani, tunda ka san criminal ne ai, ga kuɗin jabu, ga kuma kisan kai, ya yi kuɗin jabu nan ya zo ya kasa asalin ɗalibin shi. Duk da wannan abun, mutanen nan bai kamata a san cewa wannan abun akan ƙarya suke ba.
Gaskiya ne dai.
Malam, kuma abun nan fa abun mamaki ne fa, jiya nan fa littattafai biyu aka karanta. Sai ya zama na gaba ɗaya ɓangare guda biyun, da Ahlus Sunna da yan ɗarika, da akan littafi ɗaya ake dira. Wannan ba zai sa mutanen su fahimci cewa ba su da mafita ba?
Wallahi gaskiya ne.
Babu fa, ni ban ji wani wanda ya magana akan alkudu duriya ba fa. Hatta shi wannan Olman ɗin da ya fito ba, bai kai hari can ba fa.
Allah ya samu dace.
Ka san an ce in duka ya yawa, na ka ake karewa. To yanzu dole ka kare kanka. Duk in ka sai fa ka iya kare kanka ne fa kafin ka kai attack fa.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam. Muna wallahi malam muna jiran wayannan mutanen kamar yadda ka faɗa. Yanzu haka wani yana nan ya buɗe kamara, ya buɗe waya, yana shirme, kuma zaka gansu.
To shi da aka kai, Allah ya sa mu dace. Ai akwai rainin hankali ma.
Iyaka nan an buɗe an ce ku bugo, kun ki bugowa. Can kuma ka je ɗakin matarka ko a falo ko a wani dajin can ma ba wanda yake tare da kai, kana ta shirme. Nan kuma an ce ka bugo, ka ki bugowa.
Allah ya sa mu dace.
Jiya malam na buga ya fi so nawa na kasa samu, kuma duk saboda su ne fa ake jira fa.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya kiyaye.
Amin da za
Allah ya taimaka malam, Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ina ganin wannan shine ƙarshen wannan zama. Kamar yadda dai kuka ji na yi bayani, na ce wallahi in ni ne daga jiya, wallahi na bar ɗariƙa in ni ne fa. Abin da yasa na ce haka in ni ne, saboda ni hujja nake nema, dalili nake nema, gaskiya nake nema. Ta yaya malami ya sanar Ya ce zai sa littafin Jawahirul Ma'ani, kowane wawa da jahili yana ta ihu, kayya kayya kayya, kuma ya zo ya zauna ya yi karatu tsaf ya gama, duk kun gudu. Ashe ba a gabansa kuke ihun nan ba, kuma ba za ku iya yi a gabansa ba. Ya kamata yi kakkai ihu a ko'ina, zo gabansa. In ya ja bakin ba daidai ba, ka zo ka gyara. In ya yi fassarar gatari, ka zo ka yi ta daidai. In ya ce a kan ɓata malamin ku yake, zo ka ce a kan shirya yake, ka kawo dalili, shine sai a gane. Amma ka gudu can, sai ka tara wawaye da jahilai, kuma ka sa kyamara ka ce wai za ka yi raddi. Raddin me? Gashi me shi yana neman ka, kai ta ihu ihu bayan hari. Yasa na ce in ni ne wallahi na fita, wallahi in ni ne wallahi na fita, saboda na san ƙarya ce, ɓata ne, ba hujja, molanka ne, ɗirkaniya ne, kitabar ra'as ne, addinin wasa ne. In ni ne wallahi na fita, saboda ina addini ne dan in bautata wa Allah, na je wa Allah da shi ranar alkiyama. In Allah ya ce me yasa kai kaza, in ce dalili kaza. To amma a gaban bawan Allah ma ya zauna, Malam Lawan Abubakar ya zauna ya shafa awa 2 ana ta karanto Jawahirul Ma'ani, an gama an buɗe layi, an ce ku bugo, kun gudu. Saboda ƙarancin bugowa kuma aka ce an kulla na 'yan izala layin, ba za a ƙara ɗauka ba, ku kawai ake so ku kira. Da Allah in kana da hankali wannan bai ishe ka ka gane gaskiya ba? Wannan in kana da tunani wannan bai ishe ka ka gane akan ɓata kake ba? In kana da tunani da hankali wannan bai ishe ka ka gane cewa wa'ancan jahilan ba za su iya kana ɗariƙa ba? Wannan duk bai ishe ka ba? In wannan bai ishe ka ba, me kake nema? Ai da wai a samu dalili mafi fitowa irin wannan. Kuma kai kaji inda mu muke zuwa gidan babarsu, wallahi ta ƙasa suke gaya babarsu in Alkanawi ya kira kada a ɗauka sam. Duk da aka kuma ake ɗauka, in an ɗauka sai ka ji suna sauke shi, sauke shi, sai ka ga mai shi ya zama mahaukaci, ya rikici. Gashi babarsu tana magana, tana cewa wai me yasa in dai Alkanawi, Mala Alkanawi, yanda shi yake cewa Mala Alkanawi, amma ni Alkanawi, in dai Alkanawi zai yi kira, yan ɓangaren mu yan ɗariƙa za a ringa a sauke shi, a sauke shi. Ya ce me yasa? Ya ce wannan hankali ne na malama, kuma a fili yake, saboda Alkanawi ya fi ƙarfinsu. Hujjar da suke riƙowa a gaban jahilai take amfani, ba a gaban Alkanawi ba. Saboda Alkanawi yana da wayo, sai ya biya musu karatu. Alkanawi ya fi su, shi ne kawai amsar. Amma kaga su ai yanzu duk sun gudu. To na san ba komai kuke tsoro ba, shine kuna tunanin ina zuwa Isha FM. To ai ba ni nake yin karatun ba, ba ni nake wannan karatun ba. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta,